Barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako ranar gobe kiyama. Yan uwa masu girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shashin mutane a kan shashi. Wasu sun fi wasu da dukiya, wasu sun fi wasu da ilimi, wasu na ƙarfi na hukuma, wasu da shekaru, wasu da gogewa. Allah Tabaraka wa Ta'ala bai mutane wato ainihin bai da iri ɗaya ba. Wannan fifiko da Allah Ta'ala ya yi a tsakanin mutane bai yi shi ba illa face ya jarrabe kowanne daga cikinsu, da wanda aka fifita da wanda aka fifita a kansa. Shi yasa a cikin Suratul An'ami Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, aya ta 165, ya ce shi ne Allah Ubangijinmu wanda ya halicce mu, ya sanya mu khalifofi a ban ƙasa, sannan ya ɗaukaka darajar waɗansu akan waɗansu domin jarabawa, domin jarabawa cikin abin da ya ba mu kowanne. Duk da jarabawan ta fi ƙarfi wani lokaci akan wanda aka bawa, ko mulki ko kuɗi ko ilimi ko matsayi ko wani abu. Allah Ta'ala ya ce lallai Ubangijinka mai sauri ne wajen wato ainihin uquba, sannan shi mai yawan gafara ne, mai jin kai ne ga bayinsa. Allah Ta'ala ya ji kanmu gaba ɗaya. A cikin Suratul Zukhruf Allah Ta'ala ya ce su suke raba wadata ko arziki? Shin ɗan adam shi ke raba ma kansa abin da yake so? Tambaya ce a cikin wannan aya, kuma Allah Ta'ala take ba da ansanta. Ahum yaksimuna rahmatar rabbik? Su suke raba alfarma ko daraja ko wani matsayi? Ba su ke raba ba. Duk wanda ga yana da wani babban matsayi ko na kuɗi ko na makami, ba shi ya ba ma kansa ba. Allah Ta'ala ce mu muke rabawa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Allah Ta'ala ke rabawa. Ya ce mu muka ɗaukaka waɗansu akan waɗansu da darajoji daban-daban, domin waɗansu su riƙi waɗansu wato ainihin masu yi masu hidima. Inda Allah Ta'ala ya kowa biliyoniya, to da ba za a samu wanda zai lebaranci ba, ba za a samu direba ba, ba za a samu makaniki ba, ba za a samu kafinta ba. Kowa biliyoyi ke da shi, sai rayuwa ta zamanto ta yi kunci, ba za a samu jin daɗin ta ba. To wannan ba yana nuna kuma wanda aka bawa ya fi wanda yake ƙasa ba ne a yau a duniya. Sai an je can za a gane. Yawa, ba wai kawai daga an cewa ne mai gadi ne, kowa ne yana ban ruwa, kowa ne yana kaza, to ka fi shi ba. A'a, sai an je can. Allah ya yi haka ne domin ya zanto ya jarrabi kowane ɓangare. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin ayan da ke biye da wannan ya ce da ba domin mutane za su kasance al'umma guda ɗaya ba, kafirai, to da ba za a ba wa mumini ma wannan duniyar ba. Allah Ta'ala ya ce da sai a wa kafirai gidajensu da rufin gidan duka ya zanto da azurfa za a yi masu, sai a turo mala'iku da shi. Wane mai sunanka? Kafiri. Sai a ce to ga gidanka can na gwal da rufin da abin da ke ciki duka a yi mai zinari da azurfa. Matakalan hawan gidan ma su ma a musu azurfa. Kai, gadaje ma da za a shimfiɗa ya zamanto an masu. Sai ka gane ga gidan wanda bai yarda da Allah ba, shi ko da yarda da Allah a mashi gida na buka. Kaga da Allah ya haka da wani sun kafirta, musamman a Najeriya. Amma saboda Allah Ta'ala yana so ya mana rahama, sai ya ba su ya ba mu. Akwai masu kuɗi a can, akwai a nan, akwai masu ilimi a nan, akwai masu haka, ya rarraba. Amma da ba don haka ba, da saboda kai ai duniya baka zo don ka more ta ba, kai ba a kawo ka duniya don ka more ta ba, ai gidanka yana can. Shine ma'ana.
Amma sai aka mai da ita ake ta nema, da mu ɗin da su ɗin ba bambanci. Wani lokaci yaki halal, yaki haram, yaki ba mu tsaye, duka ana tattara. Allah ta'ala ce gidajensu ma za a musu na musamman, komai ma kwalliya za a musu da zinari da azurfa. To amma wannan duniya za ta kare, lalle masu jin tsoron Allah suke morewa gobe kiyama, Allah ya samu na cikin su. Shi yasa hadisai sun zo da yawa, ba su kirguwa a huɗu ba ɗaya ko biyu ko uku, illa dai akwai bukatan ko da yaushe ana tuna mana domin yanayin da ake ciki a yau. In aka ce za a mai da huɗu ba gaba ɗaya a dinga yi kan taimakawa da shigar da farin ciki zukatan muminai mabukata, da ba a yi laifi ba, saboda akwai talauci sosai cikin ƙasa. Mutane suna jin jiki wajen abin da za su ci a cikin birnin tarayya ma, ba ƙauyuka ba, ba ƙauyuka. Shi sa wanda baya da shi kada ya damu da yawa, sai ga hawan jini ya kawo mai kuɗi saboda yawan yadda ake damunsa, shi baya so a dame shi. Shi ma talaka hawan jini ya kama shi saboda tunanin duniyar nan shi ya aka bai samu ba. Sai ga asibiti ana ta shan wahala, ga wannan an jinjibo, ga wannan, duka irin matsalar iri ɗaya ce, illa dai wannan na babban mutum, wannan na ƙaramin mutum. To musulmi ya samu nutsuwa ko a wani ɓangare kake, baka da matsala. Manzon Allah sallallahu ya kwanta akan tabarma da ta mashi wato alama ko maki a kumatunsa, saboda bai kwana wajen laushi ba. Ya fito, sahabbai suka ga wannan alamar a fuskansa. To kaga wannan shine mafi girman dan adam ga baki da ɗaukaka. To kaga bai ɗauke ta wani abu ba. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ba za mu neman maka wani abu mai ɗan laushi laushi ba? Yace, ina ni ina ita, ina ni ina duniya, ai ni kamar matafiyi ne kawai wanda ya samu wani inuwa ya ɗan jingina ya ɗan huta, sa'an nan ya wuce. Yaushe matafiyi wanda zai tafiya, zai tafi Sokoto, dan ya kai Zaria yana buƙatar ya yi sallah ko ya ci abinci, sai ya zo ya mai da Zaria garinsu. Aka ga ya ɗimauci, ga iyayensa ga kowansa suna jiransa a can, ya zo ya mai da Zaria garinsu. Aya kuskure. To wannan kuskuren shi muke ciki nan, ba garinmu ba ne. Shi sa mazo su sai wannan baccin da ya yi har alama ya fito mashi ba matsala ba ce. Da yanzu talakawan da muke da shi galibi za ka samu akalla kowa na taburma. To ya ishe ka, tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya gaya masahabbai, musamman Umar dan Khattab wanda ya matsa, yace ina ni ina ita, me ya damuwa na da ita, ba na tashi na yi bacci na kuma tashi ba. Saboda ƴan uwa masu girma, kada wa'anda ba su da shi su dinga samun damuwa. Ba wani laifi mutum ya ba, ba illa ba ne, rabo ne na Allah, shi ke raba abunsa, kuma arzikinka ba zai tsallake ka ba. Shi yasa Annabi sallallahu yake faɗi a hadisul qudusi, yace ka bayar, Allah zai baida maka, Allah zai baka. Duk masu bayarwa Allah zai ba su. Sa'annan a yi dinga ɗawainiyan wato matan da suka rasa mazajensu, cikin abin da zai taimaka ma musamman 'yan tsaro, da yake yanzu akwai barazana na tsaro a ƙasa. 'Yan tsaro suna rasa rayukansu wajen kare 'yan ƙasar nan. To tuni musulunci ya bayani akan matan da suka rasa mazajensu, bare kuma a ce wajen hidiman al'umma ya kamata a ce akwai wani kaso na musamman na kulawa da su. Za ka samu muna da mata da yawa yanzu a ƙasar nan wanda mazajen sun rasu, ko dai a wajen tsaro ko kuma dai rasuwa yadda Allah ya kaddara, sai ka samu ba mai iya kulawa da su. To saboda haka aiki ne na musulmai, musamman masu hali, ka ba nemo wanda suke ba sai sun neme ka ba, ka ba su. Hakanan miskinai, miskinai suna da yawa a ƙasar nan, rabin ƙasar nan kuma fiye miskinai ne. Duk wanda baya da wani mota mai kyau, baya da wani gida mai kyau a anguwa mai kyau, miskini ne, miskini ne. Duk wanda albashinsa 30,000, shi kan miskinin miskinai ne ma. Ko 100,000 ake baka yanzu a Najeriya, kai miskini, miskini sosai kuwa. Za ka miskinai suna da yawa, wanda suke da dukiya su taimaka wa miskinai, musamman ma kuma ga fakirai wanda bai kai miskini din ba, talaucinsa ya bana miskini.
Duk wanda ya wannan, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ladansa kamar wanda ya fita jihadi saboda Allah. Idan kai dukiyanka kana ta bawa miskinai, kana ta ba matan da suka rasa mazajensu, to za a rubuta ma ladan kai mujahidi ne wanda ya jihadi fi sabilillah, wanda babu bai iya samun ladan mai mujahidi, ko kuma ladan wanda yake azumi baya hutawa, ko kuma ladan wanda yake tsayawan dare baya bacci. Shi sa duk wanda Allah ta'ala ma kuɗi musulmi, to tun a duniya an bashi mabuɗin shiga aljanna, sai dai idan yaƙi. Amma ka samu an tara, an tara, ana tarawa, ba kulawa da aramil, ba kulawa da miskinai, ba kulawa da mabukata. Wani yana daga cikin musiba ga ƙasa. Ba za a ce wai gwamnati gwamnati ba, a'a, ai kai ma gwamnati ne. Yanzu idan kana da kuɗi kana raba mutane, sai ka zama gwamnati. Gidanka za ga ya cika da jama'a, ana ta ma addu'a, ana ta ma fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya raba mu da coronavirus da dukkan virus virus wanda ba a sani ba, Allah ta'ala ya raba mu da su. Ƙasar mu Najeriya Allah ya kare mu, ƙasashen musulmai gabaki ɗaya Allah ya kare su. Wanda abin ya shafa cikin musulmai Allah ta'ala ya ba su lafiya, wanda kuma ita ce sanadiyan cikawansu musulmai Allah ya sa sun yi shahada.